Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da halin da ake ciki a yaƙin Rasha da Ukraine, tare da waiwaye akan wasu abubuwa da 'yan kwanakin nan suka faru ba mu magana akan su ba, duk da yake ba mu da lokacin da za mu magana akan komai. Za mu taƙaita akan iya abin da muka yi muka tsokaci akan sa a dunkule a cikin gurin. A cikin wannan shiri za mu ji yadda Zelensky ya zargi Koriya ta Arewa da tura dakaranta domin taimakawa Putin da yaƙi a Ukraine. Haka zalika za mu ji yadda Rasha ta sanar da irin gagarumar nasarar da ta samu a cikin yaƙi tun bayan mamayar Ukraine ga birnin Kursk. Duka wannan da ma wasu batutuwan da suka shafi wannan yaƙi da wasu batutuwa da suke da alaƙa da diplomasiya za mu tattauna akan su a cikin wannan shiri a taƙaice insha Allahu ta'ala. A yau Litinin 14 ga watan Oktoba shekara ta 2024, yaƙin Rasha da Ukraine ya cika kwanaki 960. A taƙaice yaƙin ya share sama da shekaru 2.5, inda duka watanni 3 da ɗoriya ne kaɗai ya rage yaƙin ya cike shekaru 3. Wannan yaƙi wanda aka fara shi kamar wasa, wanda ake ganin duka ba zai wuce 'yan satuttuka ba, ko da ya nisa ba zai wuce 'yan watanni ba. Sai irin wannan tsayin kuma zuwa yanzu ana ganin ma yaƙin ba zai ƙare ba. Kai hatta Zelensky wanda shine yake shan wahala a wannan yaƙin, su ne waɗanda aka fatattaka, waɗanda ake ganin sun fi kusa da sa ran wannan yaƙi ya ƙare sama da ita kanta Rasha, yana ikirarin cewa wannan yaƙi ba zai ƙare ba a nasa hasashen har sai sabuwar shekara. A taƙaice dai yaƙin zai iya ɗibar kimanin shekaru 3 har ya shiga cikin shekaru 4, wanda wannan iya hasashe ne, ta iya wa yaƙin ya wuce haka, domin duk yaƙuƙuwa da ake a duniya da haka suke farawa. Akwai yaƙin da za a fara shi ana ganin ma na yini ɗaya ne, yayin da wani ma ake ganin ba zai kai yini ba, amma in Allah ya jarrabi mutane yaƙin sai kai shekara 30 40 ana yi. Domin yaƙin Falasɗina da Yahudawa ko da an yi shi a wani lokaci bayan lokaci, to amma yaƙi ne da ya kwashe sama da shekaru 70 ana yin sa zuwa yanzu, ko da an samu rata da tazara a tsakani in aka haɗe abin da ya haɗo rikicin da yanda ya taho har abin ya kawo ga yanda ya kawo. To haka yaƙi yake, da farkon sa za ka ga abu ne mai kyau, kowa yana jin isa, in an kara ba komai, mu za mu yi nasara babu komai. Amma a lokacin da ake wannan fankamar, duka maharan waɗanda suke shirin kai yaƙin da masu ziga su da masu mara musu baya daga kowane ɓangare ba sa iya tuna ɓannar da za ta iya biyo baya na rusa gidajensu tare da kashe matansu da yaransu, game da tursasawa iyalansu na yin gudun hijira, tare da kashe mazaje da samari, game da rusa gari tare da mai da shi tarkace ko kufai. Wannan shine yaƙi da muke ta neman tsarin Allah subhanahu wataala daga faruwarsa. Daga cikin tasirin da yaƙi yake haifar da annoba, yunwa, girgizar tattalin arziki, wanda a hasashen da aka yi daga cikin sababban faɗa duniya a cikin matsananciyar tsada akwai wannan yaƙin da ƙasashen Turai suke, musamman yaƙin Rasha da Ukraine, kasancewar ƙasashe ne biyu da suka fi ko'ina, suna cikin ƙasashen da suka fi ko'ina ƙarfin noma alkama, masara, gero, shinkafa da sauransu. Faɗa wasu cikin yaƙi ya taimaka wajen girgizar tattalin arzikin duniya, kamar da yaƙin Gabas ta Tsakiya shi ma ya taimaka wajen hakan da haifar da tsadar man fetur. Haka zalika ya taimaka wajen ƙaƙuba wasu ƙasashe da ba su suke yaƙin ba wasu matsaloli waɗanda za su bayar ga tatsar tattalin arzikinsu domin a fitar da su a tallafawa ƙasashen da ke marawa Turawan Yamma baya, irin su Ukraine da irin su Isra'ila. A taƙaice dai ba abin da ya kamace mu sama da addu'a Allah ya zaunar da duniya lafiya ya kawo ƙarshen wannan yaƙi. Ko da ba a yankin ka ake ba, waɗannan yaƙe-yaƙen suna iya shafar yankin ka ko da kwa ta fuskar tattalin arziki ne. Za ga a yankin ka ana zaune lafiya, wani baya kashe wani, ba a kaza, amma kuma ana matsananciyar tsada da muguwar yunwa. Haka zalika a ƙasar ka ana ta ƙirƙiro ma matsalolin da amfanin su ne zai koma ga hidimta waɗancan yaƙuƙuwa, ka sani ko baka sani. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya zargi Koriya ta Arewa da tura dakaranta suna a cikin Ukraine domin su taimakawa Rasha. Kamar da ya bayyana hakan a wata gana ta talabijin cikin wani takaitaccen bidiyo da yake yawo, inda aka ji Zelensky idan yana cewa muna ganin cewa ƙarin ƙarfafar alaƙa ta ƙawance tsakanin Rasha da Koriya ta Arewa, wannan bai tsaya a iya ba da makami kaɗai ba, sai da ya haɗa da tura sojojin Koriya ta Arewa domin su taya Rasha yaƙi a Ukraine. Haka zalika Zelensky ɗin ya shawarci ƙasashen Turai da su ƙara duba alaƙar su da shi, su ƙara ƙarfafar abin da ya zame musu tilas, duba da yadda Rasha take ƙara wato ko ƙarfafa alaƙa da ƙawayenta kuma suke taimaka mata, inda yake cewa ya kamata Ukraine da ƙawayenta su ƙara faɗaɗa abin da ya zama dole, duba da yadda Rasha ke ƙara zurfafa ƙawance. Haka zalika Zelensky ɗin ya nemi ƙasashen Turai da su ƙara tallafa masa da ƙarin soji domin daƙile wannan yunƙuri da Rasha take yi. Wannan shine abin da Zelensky ya kira kai tsaye bayan ya zargi Koriya ta Arewa da taimakawa Rasha. Wanda hakan tufka da warwara ne, abin mamaki ne. Matuƙar Zelensky a ɓangaren sai da 'yancin karɓo makamai daga Amurka, kuma Amurka a fili suke fitowa Suke shelanta cewa za su taimaka Ukraine, babu wani ɓoye-ɓoye. Kwanan nan Jamus ta shelanta ba wa Ukraine tallafin biliyoyin daloli a matsayin tallafin soji. Haka zalika a yaƙin da Rasha take tare da masaniya kama wasu dakaru na ƙasashen Turai har da na Amurka suna ta Ukraine faɗa, ta kashe wasu, ta kama wasu. Ai abin kunya ne, ko mu ce rashin kunya ne kai tsaye Zelensky daga ɓangaren sa ya zargi wata ƙasa ta taimaka Rasha, wanda wannan kuma shine salon Turawan Yamma. Abin da za su aikata su a wajen su yanci ne, amma wani in yayi sai ya zama ta'addanci. Suna iya mamaye ƙasar da ta ga dama, su karya lagwanta, su kashe shugabanninta, su yi wa jagoranta kisan ɗauki ɗaiɗai, amma kuma kullum waɗannan da ake yaƙa su ake cewa 'yan ta'adda. Wannan wata siyasa ce suke tafiya a kai. Da haka ba mamaki wani ba dan shi Zelensky daga ɓangaren sa ya faɗa ka, kasancewar yana hidimta waɗancan ne waɗanda irin wannan salon shine salon da suke tafiya a kai ta hanyar yaƙan mutane da makami tare da laƙaba musu sunan ta'addanci ko kuma ɗora musu laifi kacokam. To saboda haka abin da ya yi a nan, kusan a guri guda ya zargi Koriya da taimakawa Rasha, kuma lokaci guda ne nasa ainihin wato ko neman tallafin. Watakila za ka fahimci cewa ya haka ne domin a ainihin wato ko shajja a Turawan Yamma masu tallafa masa su ƙara ƙaimi, a daina sakaci wajen bashi tallafi. Eh, haka ne. To amma zargin da ya yi a fili dalili ne ƙarar akan cewa mutanen suna son kansu sama da kowa, suna ɗaukar duk wanda ya yi wani abu wanda ba su ba a matsayin bai yi daidai ba, su kaɗai ne duk abin da suka yi zama daidai. Wannan kuma duk a ƙarƙashin naɗa kai da Amurka ta yi a matsayin ita ce shugaba jagora ta duniya, kuma take ci gaba da tirsasa mutane bibiyar abin da take so ta amince da shi. To Rasha ita ce matsalar su a yanzu, kowa riga yana gani, hatta yaƙin Gabas ta Tsakiya akwai hannun Rasha a ciki, akwai hannun Rasha. Duk abin da kake gani na faruwa a Gabas ta Tsakiya, da Hezbollah ɗin, da Hamas ɗin, da Iran ɗin, dukan su akwai ƙarfafar Rasha da China ga waɗancan ƙasashe, saboda yaƙi ne ake tsakanin Turawan Yamma da na Gabas, kowanne yana so ya dawo da ikonsa don ya zamanto shine wato sufafawa a duniya. Amurka yanzu ita ake kallo, amma Rasha tana ganin ita ya kamata a kalla, amma ana mata wato kamar Amurka ta mata fice ne da propagandoji da abubuwa, tana ƙoƙarin dawo da wato a ce ita ce tafi kowa ta hanyar wato karya dukkan guraren da Amurka take da tasiri. Misali a Afirka, mun gane ake ta juyin mulki a wasu ƙasashe na Afirka kuma ake zargin Rasha da hannu a ciki. Mun gane ta fuskar alaƙar kasuwanci da alaƙar tattalin arziki, Rasha a ƙarƙashin tsarin BRICS suke ta ƙoƙarin su ga sun karya dala Amurka, su shigo da nasu tsare-tsaren, su haɗa-haɗa kuɗi a tsakaninsu, su faɗaɗa hakan a cikin ƙasashen Afirka, ta yadda za su zamanto cewa suna da tasiri a Afirka, su ture tasirin ƙasashen Turai. Haka zalika yake faruwa a Gabas ta Tsakiya. Wannan shine manufofin Rasha a Gabas ta Tsakiya, karya lagon tasirin Turawan Yamma a Gabas ta Tsakiya, wanda wannan yana daga cikin sababban ƙara ruruwar yaƙin Gabas ta Tsakiya, yana ɗaya daga cikin sababban. To saboda haka yanzu gwagwarmaya ce, da haka ba za su taɓa yin bacci ba, kamar da ita ma ba za ta yi bacci ba. Kowanne yana so ya danne ɗan uwansa domin ya ɗaga sama. To bayan wancan zargi da Zelensky yayi, kuma ma dai jami'in leƙen asiri na Isra'ila mai suna Denis Popovich ya yi wani jawabi a gidan rediyon NB, yake cewa akalla sojojin Koriya ta Arewa da aka tura zuwa ga Ukraine domin taya Rasha yaƙi sun kai kimanin tsakanin mutum 1,000 zuwa mutum 2,000. Bari mu tafi kan muhimmin abu na biyu, shine nasarorin da Rasha ta sanar ta samu a cikin wannan yaƙi bayan mamayar da Ukraine ta yi a birnin Kursk. A ƙididdigar da Rasha ta yi daidai da abin da RT News suka wallafa, Rasha ta ce ta kashe tare da raunata akalla sojojin Ukraine kimanin mutum 21,350, kamar da muka bayyana muku a cikin group. Wannan bayan kwanaki da suka kama kwana 2 da ya wuce ne ko kwana 3 wannan bayanin nasu ya fito. Sun kashe tare da raunata akalla kimanin sojojin Ukraine mutum 21,350. Kamar da suka sanar da cewa sun lalata tankokin yaƙi guda 136. Haka zalika akwai samfurin motoci masu silke infantry armored sun tarwatsa tare da lalata guda 66. Kamar da kuma ma dai akwai wasu motocin masu silke guda 8 na daban, a guda 98 na daban, su ma Rasha ta ce ta lalata su. Haka zalika da wasu motocin masu silke da ta ce sun kai kimanin guda 900 waɗanda aka shiga da su, su ma duka ta ce ta lalata su. Zaka ji yawan ya wuce yadda kake tunani. To ko a can ɓangaren, wato ɓangaren Gaza, za mu san in muka ji suna cewa sun tarwatsa ɗaruruwan tankoki, wani sai ya zaci cewa kamar wasa ne. To amma ranar suka an tarwatsa Merkava guda uku can, bulldozer biyu can, motoci masu silke huɗu can, sai ka ji sun ce sun tarwatsa tsakanin wato ko cikin awa 24 sun tarwatsa tankoki sun kai guda 20 ko 30, ko lokacin ma da suka ce sun tarwatsa sama da guda 50. To abin da ake ya ɗauki shekaru ana yi kamar uku irin na Rasha, to kaga ai ba abin mamaki ba ne. Kuma a kutsen da aka ya ɗauki watanni, yanda kuma suka fito da ƙarfin su, irin ƙarfin da suke ganin za su iya kwaf ɗaya ga Rasha ma su iya kutsawa cikin ta, duka ba abin mamaki ba ne an janyo musu wannan asarorin da Rasha ta ambata. Haka zalika Rasha ɗin ta ambaci cewa cikin dare Ta lalata tankokin yaƙin Ukraine guda 44. Haka zalika a cikin sati guda suka ce sun raunata kimanin akalla sojojin Ukraine da ta kashe tare da raunata duka a cikin sati ɗaya da ya wuce ba. Only one week sun ce sun kashe kimanin mutum 1,430. Duka waɗannan sojoji ne da suka kutsa cikin Rasha. Yana daga cikin sababbin awa da suka faru a da ƙarshe-ƙarshe a wannan yaƙi shine Rasha, ma'aikatar tsaron Rasha ta sanar da cewa ta harbo jirage marasa matuƙa guda 47 wanda Ukraine ta harba mata a jiya da daddare, inda ta ce ta harbo guda 17 a kudu maso gabashin Rasha, yayin da ta harbo guda 16 a kan tekun Azov. Haka zalika ta harbo guda 12 a iyakar Lusk. Haka Ukraine ta kai wannan farmaki na shammata akan Rasha da jirage marasa matuƙa a sassa daban-daban. Wancan yankin an tura 17, wannan an tura 16, wancan an tura 12, dan da za ta rarraba hankalin tsaron Rasha. To amma Rashan ta haɗa hankalinta waje guda, ta fuskanci kowane ɓangare da haƙuri da faɗin ƙirji da juriya, sai da ta kakkaɓe waɗannan jirage marasa matuƙa, ta ci nasarar lalata su. Wannan shine abin da ta sanar. Muhimmin abu na biyu wanda ya faru shine dakarun Ukraine, sojojin Ukraine sun sanar da cewa Rasha ta harba jirage marasa matuƙa guda 28 akan Ukraine, sun ci nasarar lalata guda 24 daga ciki. Wani ya fara a yankin Sumy da Poltava, haka zalika da yankin Dnipropetrovsk da yankin Mykolaiv da kuma birnin Kherson. Duka waɗannan yankuna wato Ukraine ta ikirarin Rasha ta harba jirage marasa matuƙa a waɗannan yankuna, ta ci nasarar wato guda 28 ne ta ce ta ci nasarar kakkaɓe guda 24. Kaga kenan guda huɗu ne kaɗai suka faɗa akan al'ummar Ukraine. Ba shakka Ukraine ta taka rawar gani kuma ta nuna bajinta wajen kaɗe waɗannan wato ko jirage marasa matuƙa guda 24 daga cikin 28, makamancin abin da ita Rasha ta ce ta yi. Sai dai ɓangaren Rasha bata ambaci cewa wani ɓangare ya faɗa kanta ba, ta iya ya faɗa kaso ya faɗa ta ɓoye, ta iya kuma ta ci nasarar kakkaɓe su gabaki ɗaya. Haka zalika yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwa harin da Ukraine ta kai akan Rasha a wata ma'ajiyar man fetur. Kamar yadda shugaban sojojin Ukraine ya sanar, ya ce mun kai hari akan ma'ajiyar man fetur a cikin dare. Wannan ya faru ne a yankin Luhansk da ke Rasha, wanda Rasha ta mamaye kai. A cewarsa wannan harin nasu ya yi nasarar bankawa wannan ma'adana ta man fetur ta Rasha a yankin da ta mamaye wuta. Sun cinna gurin wuta. Wannan ita ma nasara ce daga cikin nasarori da Ukraine suka samu, kuma ba da mamaki ne ga ita Rasha. Daga ɓangaren Rasha ta shelanta ƙwace iko da ƙarin wasu garuruwa, waɗanda waɗannan garuruwa sun haɗa da garin Zalanne da garin Duruge da Ostrivsk da ke gabashin Ukraine. Duka waɗannan garuruwa Rasha ta sanar da cewa ta ƙwace iko da su. Garin Ostrivsk wanda Rasha ta ƙwace iko da shi daga cikin waɗannan garuruwa, a cewar Ukraine wannan gari yana gabar gabashin tafkin a Kurakov a yankin da Rasha take barin wuta ta tsananta kai harara a yankin. A taƙaice dai ƙwace iko da wannan gari da Rasha ta yi ba abin mamaki ba ne, abin da Ukraine take so ta nuna da ba har-haranta a nan suka fi ƙarfi. Haka zalika Ukraine ta sanar da cewa Rasha ta kai miyagun har-hare akan birnin Odessa da ke kudancin Ukraine, wanda hakan ya bai kashe kimanin mutum huɗu har da yarinya karama tare da jikkata mutum 10, game da rusa wani bene mai hawa biyu, kamar yadda gwamnan jihar mai suna Oleg Kiper ya bayyana hakan. Hakika wannan hari ne na ta'addanci wanda Rasha ta kai, wanda ya ritsa da farin hula, wanda hakan ya saba dokokin yaƙi. Ƙasar Jamus za ta taimaka Ukraine da kimanin dalar Amurka biliyan 1.53 a matsayin tallafin soji. Kamar yadda tarayyar Turai ta ci alwashin ƙaƙaba takunkumi ga wasu ƙungiyoyi da wasu ɗaiɗaikun mutane waɗanda take da bayanan sirrin cewa suna taimakawa da Rasha da makamai masu linzami. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.